ورفيقي وطريقي.
لا إله إلا الله.
وجوادي وسناني.
لا إله إلا الله.
وربوعي وقصوري.
لا إله إلا الله.
وهو خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، يومنا 25 ga watan Muharram na wannan shekara ta 1448 ne, wato za mu shiga karatun Ashfa, wanda insha Allahu za a ɗauko shi tun daga farko, kamar yadda a can baya an tsara haka a tun malam yana nan. Kuma na tabbatar da cewa irin wannan aikin su ne abin da suke da buƙatarsa, su ga an ci gaba da shi irin yadda aka ɗauko shi. To muna fatan Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya, wayanda suka dasa abin tun daga shi malam babba da kuma sauran malamansa wanda ya karatu a gurinsu. Muna fatan Allah ya kai ladan gare su, Allah ya haɗa da mu baki ɗaya alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. A kafin mu shiga cikin wannan littafi mai albarka, wanda shine littafin Ashfa, a littafi ne wanda Alƙali Iyad ya yi shi. Alƙali Iyad ɗaya daga cikin manyan malamai ne bijimai na addinin Musulunci, wanda aka yi shi a ƙarni na biyar, wanda a shekara ta 476 aka haife shi, kuma ya rasu a shekara ta 544. Wannan shekarun da ya yi, shekara 68, ya yi al'amura masu yawa. Abubuwan da ya yi wanda yake na neman ilimi da ba da ilimi, wato abin rawaita ne a wajen malamai ƙwarai da gaske, domin sai Alƙali ya rubuta littafi da kansa mai suna Algunya, wanda wannan littafi ba abin da ke faɗa a cikinsa sai sunayen malamansa. Ya yi karatu a gurin malam wani, malam wani, malam wani. Gaba ɗayan littafin tun daga farkonsa har ƙarshe sunayen malaman Alƙali Iyad ne. Kaga wannan ke nuna mana cewa ashe shi ilimi, wato sharaɗinsa sai ya zama yana da asali. Ba a yin ilimi wato kawai da iya larabci, wurin jin siyo littafi kawai da karanta. Yayin da aka samu kai a haka, to an shiga matsala. To shi sa duk ilimi sai an sami waɗanda suka koyar da shi. To Alƙali Iyad, wannan shekaru nasa, yadda ya karatu kuma haka ya koyar. Ya koyar da ɗalibai da yawan gaske, wanda alhamdulillahi a sun cira daga gurinsa, kuma ilimi ya yaɗu daga gurinsa. Sannan kuma Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa, domin Alƙali Iyad akwai littafan da ya da yawa, wanda kai ka ce shi wannan littafin na Ashfa ma wani littafi ne da ya na musamman, wanda yake badi'i a cikin nau'insa. Abin da ya sa malamin Arabiya ne wannan, hatta Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya mashi da haka, lokacin da Ibn Hajar yana fassara ga hadisi, wato na hadisu Ummu Zar'in, sai ke cewa malamai sun wallafa wannan littafi na Ummu Zar'in ɗin nan, an yi littattafai daban, an yi rubuce-rubuce akan hadisu Ummu Zar'in. Yace amma ban ga malami wanda, tunda akwai irin su Zamakhshari sun ware littafi na musamman akan hadisin Ummu Zar'in, ya ce amma ban ga malamin da ya yi rubutu ya isar da Arabiya, ya isar da balaga, ya isar da manufar hadisin ba irin Alƙali Iyad. Wannan shaida ce ga Ibn Hajar, Ibn Hajar yake wa a Alƙali Iyad. Kada mu manta, Ibn Hajar shekara ta 852 ya rasu, nan kuma muna magana alƙali 544 ya rasu. Kaga tsakanin su zan karni uku ne. Sadaka yana ba da labarin Alƙali Iyad wane ne shi a ɓangaren abin da ya shafi larabci. Sannan har ila yau, idan misali ka ɗauko littafin sa Mashariqul Anwar ala Sihahil Athar, shi wancan littafin nasa na Ummu Zar'in shine Buguyatir Ra'idi ko yawwa fi ma tadammanatu hadisu Ummi Zar'in min al-Fawaidi, littafin Alƙali Iyad ne. Sannan ila yau akwai irin su a shi wannan Mashariqul Anwar ala Sihahil Asar, wato wata bajinta da Alƙali Iyad yayi, kai ka ce a zamanin sa akwai kwamfuta, wanda mu mun sani kwamfutar nan wato sabuwar zuwa ce. Amma Alƙali Iyad, muna ba da labarin tsakaninmu da shi a yau ana magana shekara 900 da wani abu ne, amma A zamaninsa da ya tashi yadda yi, sai ya ɗauko Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Muwatta Malik, sai ce to duk wata kalma mai wahala a cikin littafin bari ya ɗauko ta ya fassara ta. Sai ya kira littafinsa suna Mashariqul Anwari ala Sihahil Athar. Ya zauna ya tattare dukkan abin da yake kalmomi masu wahala ya fassara su, sannan wani isnadi wanda ya zama mai iskali ya warware shi, wani sunan wani wanda an kasa gane ya sunan yake, wanda aka ibhami ya bayyana shi. Haka yi wannan littafin nasa. Sai da Laraba ta kai suna cewa mashariqu anwarin tabaddat bi siftati wa min ajabin kaunul mashariqi fil garbi. Ana cewa wai alƙali ya littafi mai suna Mashariqul Anwar. A'a, to shi alƙali ba dan Magarib ba ne? Ai ba dan mashariq ba ne ko? Dan Magarib ne, ma'ana dan yammacin duniya ne, tunda dan Andalus ne. An gane ko? Spain kenan a yanzu. To aka ce mashariqu anwarin, haske ko hasake na gabashin duniya, tabaddat bi siftati, ta bayyana a garin Sifta. Sifta ɗin nan gari ne a can wato a Magarib, yammacin duniya ba gabashin duniya ba. Sai ce wa min ajabin kaunul mashariqi fil garbi. Abun mamaki yau kaga maimakon a samu mashariqu a cikin sharqu, sai aka samu mashariqu a cikin garbu. Ko haka ba? Ai kamata ya mashariqu ɗin nan tunda ya kama da sharqu, a ce a gaba za ka samu, a ce wani malami ne can a can gabashin duniya ya littafin Mashariqul Anwar. To amma malamai suna faɗa duk da waɗannan littafan da alƙali iya ne, wanda waɗannan littafan ba za mu duba za mu ga duk littafai ne wanda ba su ce juz'i ɗaya, juz'i biyu ba, an fahimta? Amma akwai littafin sa babba mai suna Tanbihatul Mustanbada, wanda sharhi ne iwa Mudawwana ta Imam Malik. Mudawwana nan dai da Imam Sanuni ya nakalci daga dan Kasim, to shi ne ya zauna ya rubuta at Tanbihatul Mustanbada. Yawwa, ya rubuta shi juz'ai da yawan gaske, ya yi sharhin wannan Mudawwana ta Imam Malik. Kuma kowa ya san Mudawwana, ana magana Mudawwana, wato ana magana ilimin mazhaban Maliku kenan, wanda littafi ne da ya tattaro matsaloli guda 40,000 a cikinsa. Amma haka alƙaliyar ya zauna ya yi sharhin wannan littafi. Har ila yau alƙaliyar bai tsaya nan ba, sai da ya shiga ɓangaren ilimin hadisi. An fahimta ko? Ya yi littafi na musamman akan yadda ake karɓar hadisi da yadda ake ba da shi, ma'ana ilimin mustalahul hadisi. Sannan ya yi littafi na musamman sharhin Sahihu Muslim. Idan ba manta ba, mun sha faɗa a wajen karatunmu, akwai malamin Alƙali Iyad mai suna Imam Al-Mazari. Malam Mazari, za mu ji mai lauyan cewa wabil qauli ko lil Mazari. To babban malamin nan Imam Al-Mazari, to malamin Alƙali Iyad ne mubasharatan, yayi karatu a gurinsa. To shi malam Mazari yayi sharhin Sahih Muslim, sai ya kira shi da suna Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, juz'i 4 ne. To ana nan ana nan sai alƙali ya ce, a to ai bayan malam Mazari ya rasu, ai littafin nan yana da buƙatar mu masa wasu ƙare-ƙare wanda malam bai ƙara ba a cikin aikin nasa. Sau da nan da na malam Mazari, ai malam Alƙali Iyad sai ya rubuta littafi mai suna Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, juz'i 9 manya manya, sharhin Sahih Muslim ne. Za mu ji hatta Nawawi da ake cewa ya sharhin Sahih Muslim, wallahi ina faɗa yan uwa mu ji da kyau, da za ka ɗauko suna Alminhaj, sharhin Sahih Muslim na Nawawi, ka ɗauke zantukan na Alƙali Iyad a ciki, to wa'annan juz'an da ake gani guda 18, to za su zamanto juz'ai ne ababen ƙirgawa da an yatsu. Yawwa, saboda galibi duka zantukan ciki galibinsu daga Alƙali Iyad ne. An fahimta? Da saboda haka alƙali Allah ya bashi malaka ta ilimi, ta istinbadi, ta wasu al'amura da yawa. Kuma wanda ya kalli littafin Ashfa zai gano wannan. Dan duk waɗannan abubuwan da ake magana, abin da ya shafi Arabiya, abin da ya shafi wato hadisin manzon Allah, abin da ya shafi fiqhu da usulul fiqh, to zaka same shi a cikin wannan littafi na Ashfa. Shi sa shi littafin Ashfa, wato kamar yadda aka faɗa, wani littafi ne mai ƙayi a cikin nau'insa. Shi a nau'insa daban ne. Saboda haka muna wato a matsayin Alƙali Iyad ya rubuta wannan littafi, wanda shi wannan littafi a wato kusan babu littafin da Alƙali Iyad da kansa ya ji yana jin daɗinsa irin littafin Ashfa. Domin littafin Ashfa ne bayan Alƙali Iyad ya sauke shi ya gama, sai yi mafarki da manzon Allah. Annabi sallama yana zaune a cikin sahabbai, Ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga sauran sahabbai. Sai ga Alƙali Iyad ya zo gurin. Yana zuwa sai mun ba ya ku buɗa wa Alƙali Iyad, gashi nan, ga mai kare nan, ku bashi guri ya zauna. To wannan yana ƙara nuna mana matsayi na Alƙali Iyad a cikin malaman musulunci. Kuma za mu ji da yawa a kowane fanni, wato za ka suna kula da shi, ana kuma ba shi matsayi da kuma kima. A saboda haka muna roƙon wannan bawan Allah, Allah ya ƙara rahama gare shi, Allah ya ƙara yarda da shi. Wannan kabuli da Allah ya bashi, ya ba wa littattafansa, ya ba littafinsa musamman na Ashfa, to muna roƙon mu ma Allah ya ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kada a manta, a Alƙali Iyad daga cikin malamansa akwai irin su Abubakar bin al-Arabi al-Maliki, malaminsa ne mubasharatan wanda ya karɓa a gurinsa. Wani abun ban mamaki, shi Alƙali Ibn al-Arabi ya rasu a shekara ta 543, shi ko Alƙali ya ce da 44 ko, kaga tsakaninsu shekara ɗaya ke cif a tsakanin rasuwarsu. Wannan ya rasu wannan shekara, wannan kuma shekara mai zuwa shi ma Allah ya karɓe shi. Kaga an yi katuwa asara, an gane ko? To wani abun ban mamaki, shi Ibn al-Arabi al-Maliki yana da littafi mai suna Al-Masalik fi sharhi Muwadda Malik, yana kuma da littafi mai suna Al-Qabas fi sharhi Muwadda ibn Anas, duka sharhi Muwadda ne. Amma a cikin Al-Masalik idan ya tashi yana magana Alƙali Iyad, suka ce qala shaykhuna Alƙali Iyad da kansa ba, malamin sa ne, kuma kowa ya san ba shi san alƙali ɗalibin shi da Alƙali Iyad. Amma saboda girmamawa ta zamanin su ta yadda ake al'amura, suka ce shehun mu ya ce, suka je na kalto magana daga Alƙali Iyad. To ala ayi halin dai, a alƙali Allah ya tattara masa abubuwa da yawa, kuma abubuwa da yawa sun faru da shi, wanda watakila sai nan gaba za mu tattauna domin mu sani cewar babu wanda zai ɗauko hanyar Allah a ce kuma ya wanye yadda yake so. An gane ko? Yawwa, yadda kake so ba zai yi ba, sai dai ba hanyar Allah ka biyo ba. In ku ka biyo hanyar Allah, to ka sani cewa jarraba da ibtila'o'i za su iya samun ka ta kowane irin lamari. Illa babban abin da ake buƙata shine mutum ya zamanto duk jarraba da aka yi masa ba ta taɓa imaninsa ba, ba ta taɓa tasdiƙinsa da Ubangiji ba. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Sannan wannan littafi na Ashfa wanda a yau za mu fara buɗe shi Allah yadda, wato littafi ne wanda za mu ji manyan mu suna ta maganganu a kansa. An fahimta ko? Yawwa, littafi ne wanda Allah ya tattara abubuwa da yawa a cikinsa. Mun sani a Hausa ma ana cewa littafin Ashfa, idan mutum ba shi da lafiya a karanta masa Ashfa. Wai ko ɗaya, ko me ake cewa? Ko ɗayan biyu, yawa, ko dai irayu. Amma fa wannan faɗa Hausa ce. Yawwa, mu abin da muka sani sunan littafin nan Ashifa, waraka, waraka ce. An gane ko? Saboda ba shi da alaƙa da abin da ake faɗa na cewa idan ba a yi kaza ba kaza zai faru. Wannan magana faɗa ce da awa ce ake yi. An gane? Saboda haka babu shakka littafi ne wanda Allah ya tattaro abubuwa da yawa a cikinsa wanda na waraka ne. Shi sa ko ƙasar nan tamu in ka tambaya tun daga manya zaka suna ba da labari cewar duk lokacin da wani abu ya taso, to sai a karanta Qur'ani ko a karanta Ashfa, ko kuma a karanta Qur'ani da Ashfa, sai ka ga waraka ta zo baki ɗaya. Ko ruwa aka rasa, to sai ga an karanta Ashfa, sai ga Allah ya saukar da ruwa. An gane ko? Saboda haka littafi ne wanda Allah ya tattara masa abubuwa da yawa, kuma malamai sun masa sharhohi da yawa, duk da cewa sharhinsa a yau kusan guda biyu ne suka zama sun fi bayyana ko? Daga sharhin da Ashfa na Ali Al-Qari ko, wanda ya kira shi da Sharhu Shifa. An gane? Za ga ya tattara abubuwa, kuma littafi ne wanda ke mai sauƙi. Sai kuma Nasimur Riyad. Shi kuma Nasimur Riyad za ga shi manya manya juz'i 4, manya manya irin bugun da kenan, amma bugun yanzu ya kai wajen juz'i 8 ko ma juz'i 9. An gane? Nasimur Riyad. To kuma akwai malamai da suka yi masa sharhohi da yawa, irin su Dalaji, irin su gasu nan dai da yawan su. Wasu sun yi masa durri, wasu sun dan yi masa yan wasu abubuwa haka, wasu sun yi iktisarin littafin Ashfa, an taƙaice shi daga wannan hajamin ya zama dan hajamin nasa bai zama ya girma da yawa ba. Wasu kuma sun yi masa wato sun yi hidima ga isnadan cikin Ashfa. Wasu kawai kuma abin da suka izina da shi mazajen cikin Ashfa. Duk wanda aka ambata a cikin Ashfa sai da aka ambace shi a cikin littafi, aka ambace shi, aka yi masa, aka yi bayani a kansa. Daga cikin masu wannan aiki akwai Imam al-Hajuji at-Tijani, ɗaya daga cikin manyan malaman na Tijaniya, wanda ya littafi mai suna Sulafatu Safa fi Tarajum Rijal Shifa, wanda littafi ne an buga shi ma Za a ga sunayen duk da suke cikin Ashifa an fito da su, an yi ma'ana. In kana da sunan wani wanda ka nemi tarihinsa ka rasa, to in ka koma can littafin zai ma bayaninsa. Akwai irin su Shehu Ahmad Sukairaju Attijani, shi ma yana da littafi mai suna Mawridus Safa bi Muhazati Shifa. Shi kuma abin da yi waƙe a shafan yayi baki ɗayanta. Wai kaji can ana iktisari ko? To shi ba iktisari yayi ba, ai waƙe a shafan yayi baki ɗayanta. Eh, da baitoci don guda 10,000 wani abu, sai da ya waƙe a shafa baki ɗayanta tun daga farkonta har ƙarshe, da isnadanta da komai, sai da aka fitar da shi baki ɗaya. Saboda su waƙa a gurin su ba wahala, ko ba haka ba? Shi yasa wani malami ke cewa kulluhum hawalu dawa walakin ma ata bishifa'i illa iyadu. Dukkan mutane suna ta neman magani, amma ba wanda ya zo da maganin sai Alƙali Iyad. Eh, sannan shi wannan littafi, daga cikin irin abubuwan da Allah ya tattara a jikinsa, za mu ga shi Alƙali Iyad ana maganar masanin Arabiya. To ai tun a muƙaddimar ma littafin ya fara bayyana arabiyarsa. A sunan littafin, ya sunan littafin? Sunansa Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa. Haka ne? Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa. To kaga idan za mu ɗauko jinasin da yake a cikin littafin Ashifa, kaga wannan suna dole ya zama to makasuri ba mamdudi ba. An gane? Bi ta'rif huquqil Mustafa. Ai kaga Mustafa makasuri ne ba mamdudi ba. Shi mamdudi shine kamar a ce as-sama'u, ko ba haka ba? Kaga mamdudi ne domin ga hamza na a ƙarshe. To shi sa za mu ga hatta wasu da za ga suna rubuta Ashifa, sai ga an rubuta Ashifa'u, a rubuta alhamza. Wannan kuskure ne. Yawwa, a ƙa'idar sunan, ana ji? Ƙa'idar sunan a cikin Larabci mamdudi ne ba makasuri ba, asalin sunan a Larabci. Saboda duk abin da wato ka sani, su kasan Larabawa suna da tahdidi akan komai. Yawwa, mai Al'ilam bi Musallasal Kalam yana faɗa cewar akwai wasu sunaye guda tara. Ana ji? Wayannan sunaye guda tara sunaye ne waɗanda za ka iya faɗar su da mamdudi ko makasuri, amma duk ma'anarsu ɗaya. Sai ya faɗe su, ice zimika dinan mishka zimijja wa hindiba wa mina wa khissisa zinan wa shira'u. Su ne guda tara ga su. Ashe za ka iya cewa zimika zimika'u, za ka iya cewa dina dina'u, za ka iya cewa mishka mishka'u, za ka iya cewa zimijja zimijja'u, hindiba hindiba'u, mina mina'u, hissisa hissisa'u, zinan zina'u, shiran shira'u. Amma a taran nan ba mu ji shifa ba, bare mu ce to tun da Alƙali Iyad ya ce a shifa, ana ji ko? To ai dama sunan yana cikin sunayen da ake takasirin su a tamdidin su, baya da gaske. Ashe yanzu me ya rage mana? Sai mu yi bincike me yasa wannan suna aka yi masa takasiri bayan mamdudi ne asalinsa. Ashe abin da alƙali yake nufi, idan ka ɗauko sunan an ce Ashifa bi ta'rifu huquqil Mustafa, ai abin da ake so a nan wajen, shi alƙali ya yi umumi, ya ce Ashifa waraka bi ta'rifu huquqil Mustafa, da sanar da haƙoƙin Annabi. Ma'ana abin da mu za mu jira a nan wajen, alƙali ya zama bayanin duk haƙƙin Annabi sai ya faɗi shi. Zai yiwu? Abu zai yiwu ko? To wai wannan rashin yiwuwar shi sa alƙali ya ce Ashifa, bai ce Ashifa'u ba. An gane hikima ko? Yau yana sane, ma'ana ƙasara an ada'i huquqil Mustafa, ya taƙaita ba zai iya ba da haƙoƙin manzon Allah ba. Ma'ana iya abin da zai iya yi kenan. Shi sa kawai kira shi da Ashifa, ya ɗauke mamdudin, an gane ko? Ya mai da shi maksuri saboda me? Li'annahu qassara an ada'i huquqil Mustafa. To Allah ya sa mu dace. To ina ga za mu dan taba karatun wannan yan shimfiɗa ce dan mu gane abin da shi littafin yake akwai, dan ya zama mun abin nan. Kuma kamar yadda aka faɗa, insha Allah za mu da yake harka ta zama ga yadda ta zama yanzu, abubuwan ne kullum a cikin ujila ake ko a karam kalla karatun nan ba zai wuce awa 1 ba insha Allah, zai zama to ana isarwa haka cikin abin da ake insha Allah. To malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Malam ya fara da bismillah saboda kullu amrin zibali la yabda'u fi bismillah fa huwa abtaru ko? Eh. To Allahumma, ya Ubangiji mai dubin suna, nan za a nan za shigo, ai ga gurin kusa. Ya Ubangiji mai dubin suna, salli ala sayyidina Muhammadin, kai salati a shugaban mu annabi Muhammadu, wa alihi, da alayansa, Wasallim, an gane ko? Kai salati, kai taslimi gare shi. Qala al-faqih al-qadi, al-faqih al-qadi ya faɗa. An ce al-faqih shine masanin fiqh. Ka san shi an ce faqihu ɗin nan jama'a, ka san wasu suna nan suna daina harkar faqihu ɗin nan, ko ba su gane lamarin ba, ko ba gane ba. Wai a zamani, wato ni na ta mamakin ko da ke zamani ne ya zama wani iri a yau, ko ba haka ba? Yauwa, amma in ka an ce wani faqihi ne, ai martaba ce fauƙal martaba. To wasan da ake yi da harkar faqihan ko kuma harkar malaman, shi za ka yi raina faqihi. Amma za mu ji title ɗin kowane malami a ce faqihi ne shi. In an ce faqihi ne, to an kai shi ƙarshe a cikin abin da ake magana a kansa. Wata rana Imam Dabari ya rubuta littafi sunansa Ikhtilaful Fuqaha. Dabari fa, wanda yake da su shekara 310, ya rubuta littafi Ikhtilaful Fuqaha. Kawai da ya zo sai a ya ce Abu Hanifa ya ce, amma kuma Maliku ya ce, can kuma Shafi'i ya ce, sai aka ji ya tsaya iya uku. Duk inda aka shigo babi sai a ji kawai uku na ake ji, daga Abu Hanifa sai Maliku sai Shafi'i. Aka ce, ah, malam, ba mu ji ka ambaci Ahmad dan Hanbali ba. Sai ce, a wannan malamin hadisi ne, ai ba faqihi ba ne. Ka duba ba, wai matsayin Ahmad dan Hanbali, wai ba faqihi ba ne. To an ce wannan shine asalin rigimar Dabari da Hanabilawa, saboda ya sa wato ya mai da malamin sa abin renawa, ba faqihi ba ne ba. Amma yau da an magana wannan cewa wannan malamin fiqihu ne, ƙyale shi. To malamin fiqihu ai shi ne ƙarshe. Su malaman hadisin su suka zama malaman fiqihu ai. Yau ga Ahmad dan Hanbali ana cewa ba faqihi ba ne, muhaddisi ne, malamin hadisi ne. To kuma wannan ana ganin an sarayar da darajarsa. Saboda haka in ka zance alfaqihu, wato kai ƙarshe kenan a cikin abin da ya shafi fiqihu. Sai dai kuma akwai a nan abin da zai kamata mu gane da kyau. Idan mutum ya zamanto ya haɗa ala ta fiqihu, an gane ko? Bayan ka yi karatu a gurin malamanka, ka karanta furu'a, ka karanta usul, an gane ko? Furu a nan wajen abin da ake nufi duk littafin nan namu, tun daga irin su Askari, irin su Ahalari, Ashmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, Aqrabul Masaliki, duka wannan furu'a ne, an gane ko? Irin su Ibn Ashir, Ibn Rushd, Misbahu Saliki, duka wa'annan duka furu'a ne. Amma idan ka ɗauko usul ka karanta, wato ga furu'a ga usul ka haɗa, to wannan ilimin na usul wanda zai sanar da kai ga yadda ake tsamo hukunci daga guri kaza zuwa guri kaza, to tana sa cewa ne faqihi ne. An fahimta ko? Ma'ana zai iya ba da hukunci yanzu a karɓa, to shine faqihi. Alƙadi to kuma dama alƙali ne wanda ya zama alƙalin. Za mu yi magana nan gaba akan alƙalancin Alƙali Iyad da kuma irin yadda su magabata suke a lokacin da ake yin alƙalanci. Eh, bismillah. An gane ko? To saboda haka a shi kansa alƙali, a bari za mu zo tun da akwai wurin da alƙali ke magana a muƙaddima, to za mu yi magana akan ibtila'in da aka yi masa na wannan alƙalancin. To al-imam, jagora. Idan an ce al-imam, bismillah ko? In an ce al-imamu, ana ji ko? A ilimi ma'anarsa shine man yasihu an yi kuta dabihi fid dini. Ina fatan gane. Man yasihu an yi kuta dabihi fid dini, duk wanda zai yi aiko ya shi a cikin addini, to wannan ana kiransa al-imam. An gane ko? Yawwa, to saboda haka Alƙali Iyad al-imamu ne. To amma me yake faruwa ai koyi da kai a cikin addini? Ai sai ka tattara wayannan iliman. Kai ka san abin da ya shafi alqur'ani, ka san abin da ya shafi hadisan manzon Allah, ka san abin da ya shafi usulul fiqi, ka kuma zama faqihi. An fahimta? To wannan shikenan, sai a ce wannan wani duk abin da yayi sai ai koyi da shi. Sannan alhafiz, mahaddacin hadisi. Idan an ce alhafiz, muna jin aramomi yanzu a ce ai wani hafizi ne, ko ba haka ba ne? To wannan terminology ne na su alarammomi. Amma in ka gani a rubuce an ce alhafizu, to martabobi ne ake tsallaka sai an zo wannan gurin. Ana ji? Martaba ta farko, idan mutum ya zama ya fara zuwa makaranta yanzu, to yanzu wanka makaranta ka fara karanta abin da ya shafi ilimin hadisi da shi hadisin, a kana karanta kamar Lubabul Hadisi ko kuma a Bulugul Maram, an gane ko? To yanzu sunanka Wato ka fara zuwa makaranta kenan, ba a fara zuwa wannan an ɗauko hanya, an ɗauko layi. Amma yayin da aka ce ka fara karanta hadisan nan, har ka fara sanin mazajen hadisi, ka yanzu misali an ce wato misali an Ubaidullahi bin Yahaya, an Yahaya, an Nafi'in, an Abdullahi bin Umara, ai an Malikin ko an Abdullahi bin Umar. Kaga wannan isnadin ai isnadi ne wanda yake tabbatacce. Amma ta yaya zai zama tabbatacce? Sai ka san tarihin kowane namiji da kake faɗa a cikin wannan. Wane ne Ubaidullahi dan Yahaya? Wane ne Yahayan? An gane ko? Wane ne wato Maliku? An bayan gane waye Nafi'u, waye Abdullahi bin Umara? To sai ka san tarihin kowanne. Shi sa alƙali wannan Suyudi ke faɗa cikin littafinsa, yana cewa ma'arifatul maulid lirruwati min al-muhimmati ma'al wafati bihi yabinu kadhibul ladhi da'a bi annahu min sabi'in qad sami'a. Eh, kasancewa wane ne i karɓa, wani shi aka karɓa a gurinsa, wannan muhimmi ne a wajen malaman hadisi. Sai ka san wannan ka'idoji ne, an gane? To sai ka san wa'annan abubuwan, sannan sai ka zama muhaddisi. Martaba ta biyu kenan ko? Martaba ta uku, daga nan za a fara hadda hadisi. Tun da ka san sunan, ka san mazajen, kowane namiji da an faɗe shi, ka san cewa shekara ta kaza aka haife shi, shekara ta kaza ya rasu, ya kuma yi karatu a gurin malam wani da malam wani da malam wani, ya kuma je gari kaza, ya je gari kaza, ya je gari kaza. Duk wa'annan sai ka haddace su a kanka. To sannan sai a fara kuma hadda hadisi. Da ka haddace hadisi 1000, 2000, 3000, ya kai 100,000 a ka cif, to yan sunanka alhafiz. An fahimta? 100,000 ba jama'a. Eh, oh, su man za mu samu ku yau hadisi 100,000. Daga lokacin da aka samu hadisi 100,000 a kanka da sanin mazaje da komai, to yanzu sunanka alhafiz. Yanzu kai ne ya halatta a gurinka ka ce haza hadisun sahihun, haza hadisun da'ifun. Amma in baka da hadda a ka, sai bahasi a cikin littafi, bare kuma yanzu ma a cikin intanet ko kaza wasu suna nan yanzu malam Google shine malamin su, kullum ba su da aiki sai malam Google. An fahimta? To irin wayannan mutanen ba a izina da su a cikin wannan al'amari. Yawwa, to sai ka al-imam al-hafiz kenan. To alƙali Iyad ya kai wannan matsayin har ya wuce. Abul Fadl, wannan shine alkunyarsa. Dama wato akwai a kinaya da ake yi wa manya, za ka ji wannan an ce masa Abul Fadl, wannan ce Abu Abdullahi, an gane ko? Wannan kuma a ce masa Abul Abbas. To shi alƙali Abul Fadl ake ce masa. Iyadu bin Musa bin Iyad al-Yahsubi. Iyadu shine sunansa, bin Musa bin Iyad sunan kakansa ya ci. Al-Yahsubi shi kuma ɗan ƙabilar Yahsuba ɗan Malik ne. An gane? Rahmatullahi alaihi, Allah ya jin kai gare shi. To me yake faɗa? Duk wannan muqaddima ce, ma'ana wannan abin da ake faɗa, shi fa alƙali bai fara cewa komai ba yanzu. Duk wannan magana da ake yanzu ne alƙali zai magana. Alƙali ya ce alhamdulillah, dukan yiwuwa tabbata ga Allah almunfaridi, makaɗaici, bi ismihil asma, da sunansa maɗaukaki, almuqtasi, wanda yake keɓantacce, bil izzil ahma, da buwaya wacce take katangaggiya. Eh, Allah wato buwaye ne gagar misali. Allazi laysa dunahu muntaha, wannan da babu wani tikewa kuma bayansa, wala wara'ahu marma, ba wani abin nema in ba shi ba. Duk abin da kake nema in baka samu Allah ba, kai asara. Saboda ka samun Allah shine komai. Idan ka rasa Allah, ka rasa komai. Az-zahiri. To a nan akwai wani karatu da alƙali ya kawo. Ka san malami ne min ahlul lisani kamar yadda aka faɗa, sannan malami ne ash'ari ne, masanin ilimin tauhidi ne. Idan ka duba littafinsa mai suna Al-Ilam, an gane ko? Akwai littafinsa Al-Ilam wanda a cikinsa wayannan qawaidul khams ya amfani ya magana kansu, tun daga tauhidi, sallah, zakka, ai azumi, hajji. To akan sa yawan littafin Al-Ilam, littafi ne wanda ake koyar da shi ga ƙananan yara, an gane ko? Ko kuma manya da su karatu ba. To littafi ne ya tattaro abubuwa a ciki. To a nan wajen za mu ga akwai tauhidi a wannan bayanin. An ce Allah az-zahiru ne, dama kuma shine al-awwalu, al-ahiru, kuma az-zahiru al-batinu. Ka san sha'anin Allah, idan kana son zama da Allah lafiya, to kawai wato sanin Allah shine wannan abubuwan da kake karantawa. Na karanta akwai alwujudu, alqidam, albaqa'u da sauransu. Na karanta Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, har zuwa As-Sabur ko? Shikenan, wannan sunayen Allah wato guda 99. Wayannan kuma sifofin Allah.
Guda 20 wanda aka suke wajibabbu, da kuma 20 wanda suke mustahilai, da kuma abubuwan da yake jaizai ga Ubangiji. To wannan su ne in ka wannan ka haɗa tauhidi. To amma a cikin sunayen nan za mu ji an haɗa wato A da A a wuri ɗaya. An fahimta? Ka san ana cewa naƙidani ko la yajtami'ani, kishiyoyi biyu ba su haɗuwa. A haka ne ko? Zai yiwu a ce yanzu dare ne kuma rana ce? Ai ba zai yiwu ba. Dole sai bayan rana ta tafi sai dare ya zo, ko dare ya tafi sai rana ta zo. To amma a sha'anin Allah fa, ai annaqidani la yaftariqani, su ba sa rabuwa. Dalili, saboda Allah az-zahiru ne kuma al-batin ne. Duk abin da ya zama az-zahiru ai ba al-batin ba ne ko? Duk abin da ya zama al-batin ai ba az-zahir ba ne. To sai Ubangiji kadai. Dan a gaya ma ka kwantar da hankalinka, ka nutsu kawai, ka ci gaba da al'amuranka, gane Allah ba zai yiwu a gurinka, shine ma'anarsa kawai. An gane ko? Yawwa. To sai aka ce az-zahiri, Ubangiji madaukakin sarki shine mabayyani, la takhayyulan wala wahaman, ba wai ariyawa ko a wahami ba, a az-zahiru ne kawai. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka gani alama ce take nuna maka Allah ɗaya ne. Ka gane ko ba gane ba, haka ne, Allah ɗaya ne. An fahimta? Sannan kuma albaɗini ɓoyayye, shi ɗin ne a zahiri kuma shi ɗin ne albaɗini. Nan kuma bayan an ce la takhayyulan wala wahaman, sai aka ce albaɗini taqaddusan la udman. Ya wato albaɗini ɓoyayye ne shi taqaddusan saboda tsarkaka, la udman ba wai dan babu ba, Allah akwai shi. Kuma sai a kulla shay'in rahmatan wa ilman, ya yalwaci komai, rahama Allah ta yalwaci komai, ilimin Allah ya yalwaci komai. Saboda haka babu wani abu da zai zamanto la yazu an rabbika misqala zarra, ba wani abu da zai zamanto a ce Allah bai san shi ba, komai Allah ya san shi. Wa asbaga ala awliyaihi ni'aman umman, sannan Allah ya zuba wa waliyansa ni'imomi masu gamewa. An gane? Wa ba fihim rasulan, sannan Allah ya aiko manzo fihim a cikin al'ummar tasa, min anfusihim, ko wato a cikinsu, ma'ana ba aiko wani annabi daga wani guri ba. Yau wanda Allah ya so, ba muna mutane ba, ba sai aiko mana mala'ika ba. In ya so sai aiko aljanu, in ya aiko so sai ya aiko ta halittar, amma sai Allah ya aiko min anfusihim a cikinsu. Yadda suke mutane sai aka sa a mutum irin mutum irinsu, amma kuma an fasahun mafi tsadarsu shine annabi Muhammadu. Dan ka gane duk maganar da ake yi a sha'anin manzon Allah to ƙarshe kenan. An gane ko? Kuma an kana son zuwa gurin Allah, ba ka da ƙofar zuwa sai annabi Muhammadu. Anta babullahi ayyu mri'in wafahu min gayrika la yadkhulu. Manzo sallallahu shine ƙofar Allah. To saboda haka lalle ne ƴan uwa mu kula, sha'anin manzon Allah shine sha'ani mafi girmamawa. Alƙali Iyad yayi ta wannan shimfiɗa dan ya ta nuna mana wani abu da ake kiransa bara'atul istihlal. Me bara'atul istihlal? Shine fasahar kururutawa. Wai idan mutum zai littafi, a muƙaddimar littafin ba sai ya ce zan yi littafi akan ilimin tauhidi ba, zan yi littafi akan ilimin balaga ba. A kawai a ji a muƙaddimar wannan abun ya fito a ciki. Yanzu kaga tun da aka fara maganar nan, alƙali da magana yake ta yi, bayan ya gama yabo ga Ubangiji sai ya fara cewa ba asafihim rasulan min anfusihim anfasahum urban wa ujman wa azkahum mahtidan wa manman wa arja, har izuwa ƙarshe za mu ji kawai jawabi ike ta yi akan manzon Allah. Ashe wannan muƙaddimar tasa tana nuna mana littafin nan kacokan za a yi shi akan annabi Muhammad ne. An gane ko? Shi yasa za mu ga malamai masu rubutun zuba ne, masu nazami ne, idan za su yi littafi sai ka ga a muƙaddimar tasu ko kuma a wannan godiya Allah da suke yi suna fitar da abin da za su yi rubutu a kansa. Mai tufa da ya tashi rubutu me ya ce? Cewa ce alhamdulillahi allazi yaqdi wala yuqda alaihi jalla sha'nan wa ala. Godiya ta tafi daga Allah allazi yaqdi, wannan da yake hukunci, wala yuqda alaihi. Sai a gano a ashe malam akan alqada'u zai hukunci, zai magana, saboda gashi ya fara yaqdi wala yuqda alaihi. Shehu Abdullahi da ya zo yi littafinsa na sahun sallah kawai dawul musalli ko, ai a muqaddimarsa sai ce alhamdulillahi allazi la yansa zakkara man sha'a wa man sha'a sa.
Kai daga ji ka san tun da aka fara magana Allah da baya mantuwa, to dama ina alwan Allah da mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya. To ashe magana zai akan mantuwa. An gane ko? Haka nan da wato babban malamin nan Almakari a Tilmisani da ya tashi zai yi Ida'atu Dujunna fi Itiqad Ahlus Sunna akan tauhidi, sai ce alhamdulillahi alladhi tauhiduhu ajallu ma atana bihi abiduhu. Ashe zai magana akan tauhidi. An gane ko? Haka malamin da ya tashi zai magana akan wato sufaye, sai ce alhamdulillah ja'il awliya'i warasatul kummal anbiya'i. To haka za mu ta jin malamai in sun tashi muqaddima, a muqaddimar su zaka gane ina suka dosa. To nan Alƙali Iyad yana gaya mana ba inda aka dosa sai Annabi Muhammadu. Shi sa a can gaba za mu ji a wani guri yana cewa wannan littafin, jama'a ku sani, ba mu yi shi don koya sallah da tsarki da wani abu ba, mun yi shi ne, ba mu yi shi kuma don wani maki ga manzon Allah ba, a mun yi shi ne don masoya Annabi. Saboda haka wanda ya riƙe littafin Ashafa masoyin manzon Allah. Yawwa, saboda haka kuma wanda ba su da alaka da wannan ɓangaren sai ga yan auna anhu ko wayan auna anhu ko haka ba. Yawwa, to Allah ka kiyaye mu. To malam ya ce a wa'az, to ya aiko musu manzo ko wanda ya su anfasahum qurban, mafi tsada su a Larabawa, wa ujman da bai bayi, wa azkahum, mafi tsarkin su mahatidan asali, wa manman da kuma da duwa. Saboda manzo sallama shine mafi asali kuma shine mafi daɗuwa a cikin ɓangaren nasaba. Wa arjahuhum aqlan, manzo sallama shine mafi rinjayen kowa hankali. Manzo Allah ya fi kowa hankali. Za mu karanta nan gaba, alƙali zai kawo wata ruwaya cewar ɗaya daga cikin malamai ya yi bincike na wato zai me ake cewa kwamfaya kenan ko tsakanin hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hankalin talikai baki ɗaya. Sai ce sai ya ga idan ka ce zaka kwatanta wannan, to kawai ka auna gaba ɗayan yashin duniya, a ɗauko ƙwalli ɗaya tak a yashin duniya, to shine wannan ƙwalli ɗayan shi aka raba mutanen duniya baki ɗaya, sauran duka yashin hankalin manzon Allah ne. Kaga ba gabi ko? Yawwa, ba gabi da sauran ababen halitta. Wa hilman, da kuma haƙuri. Wa awfaruhum ilman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fi cika su ilimi, wa fahaman, da kuma fahimta. Har yau kullum fassarar zancen manzon Allah ake, kuma duniya ta ƙare ba za ƙare ba. Wa aqwahum yaqinan wa azman, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fi ƙarfin su yaqinan, sakankancewa, wa azman, da kudirin aniya. Ma'ana ba wanda yake da yaqini, ba wanda yake da kudirin aniya irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ashaddahum bihim ra'afatan wa ruman, manzo sun yafi tsananin tausayi da jin kai bihim ga al'umma baki ɗaya. Dama kuma wannan Allah ya shaida gare shi, ko ba haka ba? Yawwa, azizun alaihi ma anittum harisun alaihi bil mu'minina raufur rahim. Zakkahu, Allah ya tsarkake manzon Allah ruhan, yana halin ruhi, ma'ana tun kafin, tun a alamin arwahi kenan. An gane ko? Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wannan taqallubaka fi sajidina, wannan shine jujjuyawar manzon Allah cikin mahaifu. Shine abin da alƙali za mu ji ya faɗa nan gaba, min sajidin ila sajidin hatta akhrajtuka nabiyyan. Shine abin da zaka ji magauta suna yawan faɗa a sha'anin manzon Allah, ko da ke masu hankali a cikin sun fara ganewa. Na ji wani malami ko Malam Bashir sunansa ne a Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi, dan izala ne, amma yayi magana yana cewa abin da yasa ake kin izala saboda abin da ake cewa na hadisin da ya zo a Muslim na mahaifan manzon Allah. Yace wannan hadisi ingantacce ne babu shakka, sai dai su masu fasarar ne suka kuskure, ba baban manzon Allah ake nufi ba, ba Sayyidi Abdullahi ake nufi ba, ba Sayyidi Amina ake nufi ba. Wannan Malam Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi, ina jin ƴan uwa sun gan shi wani fari haka daga can Sokoto. To yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma wannan shine abin da muke magana kai. Duk babban tashin hankalinmu shine da za a dabar aljanabul a'la, wannan janabi a daina taba shi kwata-kwata. Matsalolin da ke tsakaninmu da ku a yi ta tattaunawa a fiqihu, a kaza, a can, a kaza, a guri kaza, a kaza, amma sha'anin manzon Allah a yi haƙuri da shi. Wallahi da duk abin da za a yi sai a zo na yi. Muna kuma fatan Allah ya kama da damar da za a yi wannan, kuma mutane su yi wa kansu kiyamul laili. Sha'anin manzon Allah hatsari ne da shi wallahi jama'a. Ba su masu taba ba, har masu raddin akwai tashin hankali tare da su. Kana ji ana gaya wa Annabi Muhammad wata magana wadda kai har ka iya jure ta, har kake mai da martani akan ta. Allah ya kama na ɗauki. To saboda Allah ya tsarkake manzon Allah yana ruhi, ya kuma tsarkake shi yana jiki. Wa hashahu, Allah kuma ya tsare Annabi Muhammadu aiban, dukkan aibi.
Wa wasman, da wasu aibobi, duk wani aibu Allah ya tsare manzon Allah kansa. Wa atahu hikimatan, Allah ya ba manzon Allah hikima, wa hukuma, kuma ya ba shi hukunci a hannunsa. Lita kuma bayan nasu ma araka Allah, Allah ya ba manzon Allah dama da abin da ya hukunci akai Allah ya sai ni kawai magana ta wuce. Wa fata biyi a ayunan umiya, sannan Allah ya buɗi idaniya wanda suke makafi albarkar manzon Allah. Wannan hissan wa ma'ana. Idan ka ɗauko hadisin Usman dan Hunayfin, akwai mutumin da ya warke a gaban manzon Allah saboda me? Annabi ya masa addu'a, kaga fata Allah ya buɗi idanu albarka annabi Muhammad saboda shi. Ko a Allah ya buɗi idanu da can idan sa makaho ne, irin wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adalla sabila. An gane ko? Da can kafiri ne, to yanzu kuma saboda zuwan manzon Allah sai Allah ya isa ya karɓi musulunci a hannun manzon Allah. Saboda kaga Allah ya buɗe idansa a wannan lokacin, kaga ya zama to ma'anawi ba hissi ba. To a wa quluban gulfa, da zukata wayanda suke rufaffu Allah ya buɗe su albarkan manzon Allah. Wa azanin summa, da kuma kunnuwa wayanda suke kurame, wannan sun buɗe albarkan manzon Allah. Fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maganami sa'adati qisman. Akramakumullah. Anan za shigo. A shigo, akramakumullah. Bismillah. Masha Allah. Akramakumullah. To masha Allah. To ai mutum ka bata masa aiki. To saboda haka a fa'amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala lahu fi maganami sa'adati qisman, wanda Allah ya sa ina da rabo a cikin ta goma shi na wato ganima ta goma shi, sai ya zamanto nasarahu, amana bihi, yayi imani da manzon Allah, wa azzarahu, ya buwayantar da manzon Allah, wa nasarahu, ya taimaki manzon Allah. Ma'ana duk wanda ya samu kansa a cikin nan, to wannan dama Allah ya yi yana cikin Ahlus sa'adati. Allah ka sa mana ciki. Sannan waƙa zaba bihi wasa dafa an ayati man kataba Allahu alaihi shaqa hatman, wanda kuma Allah ya kaddara rashin arziki shine wato hataman wajibi a kansa, to ka zaba bi sai sarfantar da manzon Allah. Allah ka kiyaye mu. Wasa dafa an ayatihi, ya kuma kauda kai gabarin ayoyin da manzon Allah ya nuna. To saboda haka Allah ka kiyaye mu. Dama dai Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Saboda haka raban kashi biyu ne, ko dai aljanna ko kuma wuta. Allah ka sa muna cikin wato a rafiki na farko, Allah ka sa muna cikin aljanna albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Saboda haka wannan abin ya fito da abin fili, wanda ya zamanto a wannan duniya makaho, a lahira ma makaho ne. To wani na yan ba tawili ne, yan ba tawili yanzu shikenan, wanda zai zo makaho shikenan sai a tafi a haka. Kaga ashe ba abin da ake nufi kenan ba, ko ba haka ba? Dole Qur'ani ba zai fassar ba sai ka fassara shi da tawilin da magabata suka yi masa, ta haka za a zama lafiya. Yawwa, yanzu wannan kaga amma dai kowa ya san shi dai nan Allah bai ce a amal basiratu ba, amma kawai ice fa huwa fil akhirati a'ma. Kuma makafi ga sunan tili a zamanin manzo Allah, akwai irin su Abdullahi bin Umm Maktum, sahabin manzon Allah ne, ko makaho ne. Kai ka ce zai tashi ran lahira a'ma? To amma abin da ake nufi a amal basirati ba a amal basarwa, saboda basaru shine gani, basiratu ai shine na idan, basiratu kuma na zuci. Ko da mutum yana gani sai ya zamanto kafiri, to wannan ai amal basirati, wannan ama ne, wannan zai tashi ran alkiyama yana cikin wannan yanayi nasa. Saboda haka Allah ka kiyaye mu. Sallallahu alaihi wa sallam, sai ya da amincin Allah ya tabbata gare shi, salatan tanmu, salatin da ya zamanto ina daɗuwa wutun ma ana daɗa shi. Wa ala alihi, Allah ya ƙara salatin nan ga alayensa, wa sahabihi, ya ƙara salatin nan ga sahabbansa, wa sallam taslima, ya kuma wato aminci amintawa. Ƴan uwa, kamar yadda muka ce dama muqaddima za mu yi, kuma alhamdulillah a buɗe wannan karatu na Ashfa, alhamdulillah ya yi samu ta goma shi, domin ga bijiman malaman muna tare da su a wannan bigire, kuma mahallin nasu ne, su za mu ba su dan tattauna, su dan ce wani abu dan abin da ya shafe su ne, domin abin da ya shafi manzon Allah kullum irin su muke gani a gurin. Kuma dama wannan shine babban burin, kamar yadda kullum muke maganar Halifa Malam Sammani, Za ka sha mamakin duk guraren da ake ambatan manzon Allah, za ga wannan bawan Allah a guri. Kaga yanzu gashi baya gurin, amma ana faɗarsa domin dama irin gurarensa ne. To saboda haka muna yi musu addu'a, kuma muna fatan mu ma Allah ya mana haka, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan guri ya tattaro manyan shehunai, ga babban malami na Madabo, Allah ya ji kan shi, Malam Kabiru, babban babban malami. To kuma ga shi Malam Abubakar, wanda shine wato magajinsa a yanzu, wanda kuma shine babban malami a cikin Madabo gaba ɗaya. Alhamdulillah, kusan shine ma ya fara zuwa, dukkan malaman nan namu shi ya fara zuwa wannan guri. Eh, ni ya ma riga na zuwa, kaga ni kaina a makara na zo kenan. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ga wato halifa na wato ya ka sai Nuhu Malli, shi ma ga shi mana tare da shi. Sannan ga Sheikh Malam wato Shehi mai jama'a, shi ma muna tafi muna tare. Ga kuma sauran manyanmu, wato Malam Madigawa, da an faɗi Madiga dai kowa ya san me ake faɗa kai tsaye a cikin sha'anin littafin Ashfa da kuma sauran ulumu ƙwarai da gaske. Wayannan bayan Allah muna ji da su ƙwarai da gaske, muna kuma fatan Allah ya tsawaita rayuwarsu. Hidima da ake ta yi cikin harka ta addini, muna fatan Allah ya dafa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ila yau a wannan masallaci ba za mu manta da shi shugaban kwamitin mu gaba ɗaya ba. In an ce shugaban kwamiti, wato ya haɗa kwamitin mu na shi wannan masallaci da kuma can inda shi ne asali inda ake karatun Ashfa, wanda shi malam dama kamar yadda aka faɗa, a asalin gurin Ashfan nan tamu ana Ashfa sama da shekaru da yawa, domin dai duka mu haka muka taso muka ga ana yi, an gane ko? Kuma har dai al'amarin ya zo hannunmu, ina fatan gane. Ma dan jimai wata rana ya taɓa mu tarihi, yace wata rana akwai wani maroƙin Misira, ni ban san shi ba, amma na san Saratu an san shi a nan. Shi maroƙin Misira, shi Malam Ahmadu namu ya zo wucewa ta nan makurari, yace ya zo wucewa, sai shi maroƙin Misira sai ce ku matsa, ga Malam Ahmadu mai Ashfa nan, dan Malam Muhammadu mai Ashfa, jikan Malam Gambo mai Ashfa. Wato a nan yana faɗar salsalar shi Malam Ahmadu, wato zirin ne bayan ziri. Ga Malam Ahmadu mai Ashfa, dan Malam Muhammadu mai Ashfa, jikan Malam Gambo mai Ashfa. So to haka al'amarin yake. Shi sa kullum nake gaya mutane, ba wai alfahari ko wani abu ba, wanda alfaharin ne ma ya kamata a yi shi, ba laifi ba ne, amma ina da kyau duk abin da za a nemo shi daga mamba'insa, ba wai a je a tafi yawo ko ba haka ba. Ka je wasu ana nan ana ta malam mai jama'a da zamana tattauna da shi, wani bawan Allah ne wai ta ƙarfin ƙarfi da yaji a karon kalla, wai ya ɗauko a wani karatu ana cewa ga wani malami sunansa Arra Mahur Muzi. Sai aka ce shi wannan malami wani babban malami ne, yana yabon wani shehi, wato shi wato a cikin muhaddisi alfasil, shi muhaddisi alfasil din wai shine Ibn Abi Shayba, yana yaban Ibn Abi Shayba. Duk Allah ka wannan lamari. Muhaddis alfasil littafi ne fa na shi Ramu Hurmuzun. A yau kuma sai aka ɗauko wannan sunan littafin sai ya koma shaksiya. To wannan abin dama za a same shi irin wannan, an gane ko? Dama ana cewa duk mutumin da yi magana ba a cikin fanninsa ba, to a tabil ajaibi zai zo da abubuwa na ban mamaki. A wata rana muna makarantar Aliya, wani malami aka matsa shi ya zo lalle sai ya zo ya koya wa 'yan ɓangaren Arabiya, 'yan ɓangaren haya Musulun, wai sai ya zo ya koya musu littafin Adawi. Dama Adawi ya karanta a lokacin. Shikenan yana zuwa, shi an matsa masa, shi ɗan ɓangaren boko ne, amma aka ce lalle sai ya zo ya yi. Ya ku zo ya ɗauki littafin nan, malam aka fara karatu. Yana zuwa wasu ce ƙalar jamhur, sai ce malam jamhur ya ce. Shi ya ɗauka jamhurin saboda ba a wace ma da hucewa akwai wani mutum Buzur Jamhir. To shi bai a wuce da wannan malamin ba, sai kuma ce ƙalar jamhur, sai aka ce jamhur ya ce. To saboda haka irin wayannan abubuwan babu shakka akwai ƙalubale. To babu shakka jama'a, a wannan guri mun samu tasharifi bayan wayannan shahunan namu. Akwai shi shugaban kwamitin namu, Alhaji Baita Balatalle, wanda kusan shine jagoran shi kwamitin namu na karatun tun daga can. Ka san shi wancan kwamitin namu, wato ina da manyan mutane, to kuma Allah ya karɓe su. To amma dama shine shugaba, Baba Gambo mataimaki. Kau ka san da shi Baba Gambo shi ke komai da komai, saboda mai a matsayinsa kamar vice chancellor. To kuma Allah ya karɓe shi.
To saboda haka dai ana nan ana ta gudanar da ayyuka. Wallahi ba abin da za mu ce ba a kasara mana wa akan komai na abin da ya shafi harka ta addini da abin da ya shafi harkoki na wannan, ba abin da ba a yi. Muna fatan Allah ya tsawaita rayuwarsu, yadda iyayen su gama lafiya, su ma Allah ya sa su gama lafiya. Allah kuma ya shirya zuriya, abin da ake nema na alkhairi duka Allah ya bayar. Saboda ga shehunan mu za mu ji abubuwan da yake akwai sai mu yi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulallah. Babu shakka a Shehi Malam Abubakar, masoyin Annabi mai Ashafa, soyayyar da yake yi wa Manzan Allah, ko mu ce kalmomin da muke ji suna fitowa daga bakinsa, lallai wannan kalmomi masu nuna tsananin ƙaunarsa ne da Annabi Muhammadu. To ashe wannan ƙauna gadatta yi gadan gadan gado, don gashi yanzu ya ambata mana a kakanmu Malam Ahmadu mai Ashafa, wanda ni a iya sani na da shi, na san shi ne kakansa wanda ya haifi mahaifinsa. Shi Malam Ahmadu mai Ashafa, babban malami Malam Kabiru, Allah ya masa rahama, yana ba mu labari cewar ya nuna masa ƙauna mutuƙa wajen ya tsaya ya ba shi karatu. Malam kullum yana gaya mana cewa duk sanda ya zo karatu wajen Malam Ahmadu mai Ashafa, zai ce, "Ko ina ciki ka aika, ko ina ciki in ka zo ka aika." To alhamdulillahi, wannan kadai ta isa ƙauna a ce almajiri in ya zo ya aika. Kamar yadda ƙa'idar ilimi dai aka sani, in ka zo wajen malami ce aka ka yi haƙuri har sai ya fito. Wala ya duk baba ko kada ka kwankwasa malamin ka ƙofa. To amma sai malam ya ce in ka zo ko ina ciki ka aika. To wannan al'amari gaskiya ya sa mun ƙaunar she Malam Ahmad mai Ashafa. Na ɗan riske shi kaɗan, Malam sai haka na kan tudu yakan aiko ni in kawo masa abinci na neman albarka. Na sha kawo masa tuwo, tuwon saman bita, miyar taushe, ban san adadi ba. To kuma ni ma na samu albarkarsa. To kuma waccan ƙaunar, wanda ya nuna yana son naka, kai ma zama wajibi ka ƙaunace shi. Tare da matsayi na albarka da Allah ya yi Malam Abubakar a cikin gidansu, wata ran ya taɓa ce min zai karanta Tufa a wajena, shi Malam Abubakar. Na cewa ne mutum, ai ba zan iya ba. Sai ce ai zai yi dai. Na ce to nan dai soyayya ce ta sa muka ɗanyi abin da muka yi, bai bi baiti uku ko huɗu ba, ni kaina na ga zaki ba zai zo wajen kura ya ce zai nemi wani abu ba. Na ce to dai ina neman rangwame. To ashe ƙaunar da yake wa Manzon Allah hawa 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 ce. Lalle ma ji wannan ƙoƙari nasa da hoɓasa wajen kiyaye Annabi Muhammadu. Bayan haka, Abul Fadali a Sayyidina Alƙali Iyad, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi mana baiwa baiwa irin wadda sai dai mu masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda littafin Ashifa babu abin da yake cikinsa irin koyar da ƙaunar Annabi Rasulullahi. Ita ko ƙaunar Annabi Muhammadu, idan aka same ta, babu shakka da alheri ya samu. A gurguje, idan muka kalli darajar da Sayyidina Abubakar ya samu a tsakanin sahabbai, to babu abin da ya kai shi wannan matsayi irin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Har wasu daga sahabbai suka tambayi Annabi, shi a Siddiqul Akbar me yake yi ne wanda ya fifice mu, na ga muka ga ka ɗara soyayyarsa da mu, ya fi mu daraja kuma a wajen Allah? Manzo Allah ya ce ba wani abu da yake yi wanda ku ba kwa yi ba, amma akwai wani abu tabbatacce a cikin zuciyarsa wadda wannan abun babu irin wannan ƙarfin wannan abun ko a zukatanku. Kowa yana da irin matsayinsa, amma sai na Abubakar ya fi kowa matsayi. Bai fi ku da komai ba, walakin bishe'in Wa ƙarafi kalbihi, wani abu da ya tabbata a zuciyarsa shine ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Shi sa in an dubi dukkanin halittu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi su baki ɗayansu, Sayyidina Abubakar ya fi su daraja a wajen Allah, in ka cire jinsi takwas, kamar yadda wani bawan Allah yake faɗa: wa afralul khalqi jami'an Ahmadu, salla alaihi Allahu ni'imar sayyidu, cewa ba'adahul khalilu fal mukallimu fannuhu farruhu, ce ulil azamihimu, sai ce farrusulu summa al'anbiya summa malakul khasu, sai ce fasiddiku. Kaga takwas ɗin can kawai Allah ya togace su suka fi Sayyidina Abubakar. Daga Annabi Muhammadu sai na Ibrahim Khalilu, sai Annabi Musa, sai Annabi Nuhu, sai Annabi Isa, wannan ulul azmi minar rusuli. Zaka ce fal anbiya, shauran annabawa, summa malakul khasu, mala'iku hasawa, sayyidina Jibrilu, sayyidina Mika'ilu, sayyidina Israfilu, sayyidina Azra'ilu. To daga nan sai Allah ya ce, amala ya ce fasiddiqu, sai sayyidina Abubakar Siddiq shine ya zo a matsayin na tara, shi ya fi kowa daraja in ka cire waɗancan mutane takwas. So da haka a nan babu abin da za mu cewa Malam Abubakar da ya ba mu wannan lokaci nasa, zai zauna ya koyar da mu, shayar da mu ƙaunar Annabi. Sai dai mu ce Allah ya riko da hannunsa, Allah ya goyi da bayansa, Allah ya taimaka masa, Allah ƙara masa bayani, mu kuma Allah ya taimake mu da fahimta da zuwa makaranta a kan kari. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babban malami, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu saurari Sheikh Zubairu Madigawa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin Abdullahi ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, la hawla wala quwwata illa billah. Wa ba'd, shugaban wannan mazauni, Saidi Sheikh Abubakar Mai Ashifa, shugaba mai girma, babban malami namu na Kano gabaki ɗaya, sauran 'yan uwana da muka tattara a nan baki ɗaya, kowanne dai da martabarsa, ina gaishe mu baki ɗaya. Kuma ba wani abin da zan ce illa abin da Allah ya ƙaddara dole shine yake gudana. Ban so a ce wato an ɗiga ɗigon ba na bismillah karatun nan ba ni ba, to amma Allah bai nufa haka ba. Wallahi na yi iyakacin ƙoƙarina, na gamu da matsaloli akan hanya. A halin yanzu mota ta ma tana wajen, tana hannun yaro a nan Agadasawa, suna baro shi can. Duk dai imtihani dai aka samu dai abin nan. To saboda haka, haka Allah ya nufa. To bayan hakan nan, muna alfahari da wannan gida da turasin da aka bar wa gidan, kuma muna alfahari da cewar alhamdulillahi har yanzu wutar bata mutu ba, ana nan riƙe da ita gam, ana fifita ta, tana da haskaka, tana musayara da lokaci a irin tafiyan da ake tafiyar da karatun a wancan zamani, yanda ya dace da zamanin ne. Yanzu kuma Allah ya sa kuma abin da yake karɓaɓɓe ne, yana kuma musayara da kuma lokaci yanzu yanda ake tafiya, yanda Maulanmu Shehu Tijjani yake cewa bisairi zamani kasir. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ita shi wannan littafi na Ashifa, wato a cikin duniya ta ilimi yana daga cikin littattafai wanda za ka ce musu masu ki mukulli. Duk 'yan karambani da kankamba to ba su isa su shigo nan ba. Wannan shine ramin kura sai 'ya'yanta. Haka Ashifa take ga wanda ya santa. Idan mutum yana da ɗan wani haske koya a cikin ilimi, ba zai karambanin cewar zai faɗa wa Ashifa ba. A iya faɗa wa sauran karatuka, hadisai, haddasana, mutum ya yi cigwaciwarsa na karatu ya wuce ya zauna abin nan, an gane duk wani. Amma irin su Ashifa to daban suke.
Allah ya musu wata irin karama, ya musu wata irin kwarjini da haiba, su dole sai ma'abutanta, sai an cire ta. Shi yasa duk 'yan zamanin nan masu ƙoƙarin cewar karatu a gidajen rediyo tuntuni, kamun ma social media ta shigo, babu wani wanda ya isa ya ce zai dumfari Ashifa. In kwamitin ya karambani su ma, wallahi zai aji. Baka taba ji an ce yau gashi an yi saukar Ashifa a cikin irin wannan gantalallen karatun ba. Ba zai yiwu ba. Dole sai an bi ma'abutansa. Shi yasa wannan karatu ne mai tsada. Allah bai nufe mu, Allah ya sa mun cire ta a wannan gida ba. Mun bibbi mazaje da yake garin namu cike yake da auliya'u. Wannan Kano Allah ya ta da yawan auliya'u, kuma abin da wilaya Kano soyayyar manzon Allah. Ita kuma wannan littafi ta Ashifa ita ce wato kusan kundin da ya taka rawa mai ƙarfi a cikin kafa soyayyar Annabi da jin nauyin Annabi a cikin wannan gari namu. Saboda haka addu'a nake yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo hankalinmu, mu almajirai da sauran 'yan uwa, mu fahimci sirrin da Allah ya ajiye a nan, ya zamana mu gangaro domin mu ɗosana. Wallahi abin da ya sa ka gan mu iya haka ɗin nan, wallahi malam, wato guguwar harkar ilimi ce ta kwanta a ƙasar nan tamu. Amma ya kamata a ce da ƙyar muka shigo nan gurin. Wallahi wannan karatun ba ƙaramin karatu ne mai tsada ba, inda a da ne mutanen ƙauyuka na garuruwa da yanzu suna nan gurin za a buɗe wannan karatun. Amma kaga lamari yadda ya zama, mun zo ahirin zamani da ake faɗa. To muna fata mu ɗin Ubangiji tabaraka ta'ala ya amfane mu da abin da za mu ji ɗin. Allah kuma ya saka da alkhairi. Allah ya ɗorar da mu, ya tabbatar da mu, ya yawaita amfanin wato wannan karatu a cikin al'umma, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Shi kuma kamar yadda babban malami ya addu'a ga Maulana Shehu Alƙali Iyad, ni ma dai ina karrara wannan addu'a, aikinsa ya karɓu. Yau fiye da shekara 900 ana ta tadawuli a cikinsa da malamai da almajirai. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ɗaga darajarsa, barkar Rasulullah. Allah jikan kuma magabata masu gidan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل صلاتك العظمى على نبيك الأعظم وسلم عليه سلاما تاما يتسلسل إليه في كل يوم إلى سدرة المنتهى. أما بعد، mune wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Kamar da shehinan malamanmu suka yi bayani, littafin Ashafa littafi ne mai girma, littafi ne mai daraja. Ko da musifu ne suka faru, kamar yadda shehin namu ya fara bayani a farko, na san ko zamanin mai martaba sarki marigayi, ko ruwa aka rasa a Kano, ba a fita a yi roƙon ruwa, Ashafa ake taruwa a masallaci a yi. Wanda aka yi wannan kwana 3, wallahi ba a yi sai Allah ya sauko da ruwa. Na san zamanin limamin Kano Ɗan Amu, da mahaifinmu muke zuwa ake yin Ashafa ɗin nan, wanda wata rana taɓa gaya mahaifinmu ya ce ba yadda za ta yi a yi intisabi da manzan Allah, a ce Allah ya yi don manzan Allah, Allah bai ba. Yace wallahi sai a soke Ƙur'ani, Allah ya kau da kai, amma ya kalli martabar Annabi a ɗaga a ce ga manzan Allah, Allah yana kunyar manzan Allah. Yace wallahi sai Allah ya yi. Wannan malam Ɗan Amu a gaban mahaifinmu, ba na mantawa, muna yara ifat wannan kalma. So da Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma mu ba mu da gata sai manzan Allah, ba mu da makasad inda za mu je mu kai kukanmu sai gurin manzan Allah. Wanda duk ya riƙe manzan Allah ya tsira, wanda ya saki manzan Allah to wallahi yayi asarar duniya da lahira. Muna ganin mai Alburda, Shehu Busiri, abin da ya faru a kansa, wanda ya zo wani baiti ya tsaya cak ya rasa abin da zai ce, amma ya ru'ya da manzan Allah, Annabi ya tashe shi ya ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Da ya tsaya ya ga ina zai je, kuma a kansa a baitin baya faɗa ce da ma da atum nasara fi nabiyihim. To me zai ƙara a gaba akan manzan Allah? Wannan martabar da duk wanda ya riƙe manzan Allah, wallahi sa'adatuna mashrudatun bittiba'ihi. Wannan kawai ita ce. Suna haka ina ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Kuma insha Allah, kamar yadda shehin namu ya faɗa, da ya kamata a ce gurin nan a cike yake har waje, saboda karatun Ashafa littafi ne mai tsada, kuma karatu ne mai tsada.
Kuma abu ne wanda idan ba a maka hanya ba, wala ba za ka iya gane shi ba, sai kai tabbaran badama. Shi kuma janibin manzon Allah taka tsantsan aiki, wallahi ya fi fetur da wuta. Don yanzu na za ka faɗi maganar da za ka faɗa, ai son imanin ya tafi. Allah ya bar mu da manzon Allah. Shehin namu Allah ya saka masa da alkhairi, magabata Allah ya jaddada musu rahama, wanda muka rasa a wannan unguwa gaba ɗaya Allah ya gafarta musu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Ina nuna godiya ta ga Allah da Allah ya kawo mu wannan rana ta buɗe wannan karatu na Ashifa. Allah ya sa an buɗe shi a sa'a. Iyayenmu da suka gabata, Allah ya sa suna aljanna. Mu kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Malam Baba da yake jagorantar wannan karatun Ashifa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa jagora, Allah ya saka masa da mafificin alheri, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Masha Allah.
To, Allah ya saka da alkhairi. Shekara 2 da suka wuce, Baba aka zo aka sa wannan tile ɗin a masallaci. To wala Allah ba mamaki wajen shekara 10 ba fenti a masallaci, ya yi dukun-dukun. To ba mamaki ai mukan kai masa tallan alkhairi da mun je yake yi. To garan a gaban manyan malamai. Karakallah. Masallacin ya fi shekara 10 ko ba fenti. Wannan ma 'yan kwamiti ne suka yi saboda duhu da wajen yake yi, sai suka ɗan haɗa kuɗi mai taro mai kwabo aka yi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu.